A ce kai za ka yi hukunci? Alƙalai kala uku ne. Akwai wanda ya san gaskiya yake aiki da ita, to wannan ya kuɓuta. Amma wani ya san gaskiya kuma baya aiki da ita, kamar alƙalan Najeriya kenan, da yawansu sun san gaskiya amma ba sa aiki da gaskiya. Wasu daga cikin alƙalan Najeriya, in case ɗin ka je gurinsu, to in ba ka da ɗaya daga cikin abu biyu, ka haƙura. Abu na farko kuɗi. Abu na farko kuɗi. Kuma ba sa jin kunya su abin da za su. Yanzu gwamnati, in kana faɗa da gwamnati daga cikin gwamnatocin Najeriya, sai ka je ka haɗa baki da wani, gwamnati sai ta haɗa baki da wani alƙali, sai a kama ka a bashi, ana kai shi kuma zai tsare ka. Alƙali sai ya tsare ka. Idan ya tsare ka, to kila sati ɗaya ko biyu da aka sa, idan kun zo a belin ka, in bai ga dama ba za a yi ba. Shi sa yanzu ka ringa jin case ɗin Malam Idris Abdulaziz. Eh, ni kullum ina faɗa, tsarin da'awar Malam Idris Abdulaziz akwai kuskure ni a fahimta ta. Akwai abin da haƙuri ake yi, akwai abin da nasiha ake yi, ba kowa bai ji ba. Muna gane ha? Amma a ce komai a fito a yi rigima, duk mai wayo in zai rigima sai ya san yana da ƙarfin yin rigima. In baka da ƙarfin yin rigima, bai kamata ka yi rigima ba, ka nemi sulhu da dabara. Ko ɗanka ne, ko ɗanka ne, in ka gano in ka sa mai doka kaza, doka kaza, zai iya ma tawaye. Dan kar ka sar yadda girman ka, ɗan rage dokar, sai ka bi shi da nasiha, kila sai ya dawo kuma ka sa mai wancan dokar sai ya yadda. Ko ɗalibinka ne. Amma kowa a ce za ka yi kakkausar raddi a kansa, to a nan gurin abin da kake shine kana tarawa kanka makiya. Shi sa ga malamai sun ce hatta auren rakin da Annabi sallama yayi, waɗansu akwai hikima, irin su auren Safiya, kaga ya zama dangin su, wanda asali Yahuda ne, ko ba haka ba? Ita mai da'awa da dabara yake tafiya. Wannan janibin Malam Idris Abdulaziz ya kamata ya gyara. Shi sa zaka ko duk manyan malamai sun yi shiru, saboda duk manyan malaman nan ba wanda baka ya kusa ba. A cikinsu akwai wanda sun fika ilimi, ko ba su koya ma ba sai ka girmama su. A cikinsu akwai wanda sun fika shekaru, ko ba su koya ma ba sai girmama su saboda shekarunsu. Lokacin da wani abu ya taso ma, su ne za su zo su yi uwa su yi makarbiya a cece ka. To kuma da ƙarshe kaga abun ya zama wani iri tsakaninsa da gwamnatin Bauchi. Gwamnatin Bauchi kuskuren da suka yi ɗaya ne su ma. Ba haka ya kamata a yi Malam Idris ba. Case ɗinsa tun asali kamata ya bar shi ya tafi a kotu. In kotu ta yanke mai hukuncin kaza, sai a zartar masa da hukunci, shikenan magana ta wuce. Amma ai zai zama abin kunya ga gwamnati, ga kidnappers, ga bandit, ga Boko Haram, ga 'yan fashi, ga 'yan ta'addan kwacin waya, duka waɗannan ba ku declaring su a matsayin wanted ba, sai mutumin da ba ɗan ta'adda ba ne, da baki kawai yake magana. To kaga wannan kana kallon sa kasan siyasa ce a ciki. La'alla shi bai ra'ayin gwamnonin ba ne. Kuma ni kuskuren da gwamnoni suke yi, ka je ka nemo mutum ne ka ce ya zo ya goya ma baya, bai goya ma ba, ɗaya kenan. In kuma ka je ka ce ya zo ya goya ma baya, shi kuma sai yake ganin ba kai ka cancanta ba, kenan dole sai ya goya ma baya. Ba dole ba ne. Siyasan nan ra'ayi ce. Na yi jawabi na faɗi fundamental essential element na democracy: choice of people, participation of people, sannan fundamental right, sannan sai rule of law. Duka wannan an yi breaching su a Najeriya. Yanzu shugaban kasa kadai in yana da maslaha, ga case ya taso, wani ba shi zai ci a case ɗin ban, an yi case ɗin nan daidai da daidai, wani ne zai ci. Shugaban kasa in ya duba ya ga cewa yana da wata maslaha a wani guri, sai ya ce a ba wani, ka a ba wannan. Wannan adalci ne? Wannan shine ainihin zalunci. Shi ma gwamnan zai iya yi, a zo zaɓen local government, ya zanto cewa ya kazarsa ta ƙyanƙyashe kwai 44, ba za a bar mutane su zaɓi wanda suke so ba. Shi sa kawai ra'ayin mutane yanzu an mai da shi ra'ayin jam'iyyar da take mulki, ko a federal government ko a state government. Wannan ba ra'ayin al'umma ba ne. Ita kuma democracy ra'ayin al'umma ne. To yanzu an yi declaring Idris Abdulaziz wanted.
To ni nasiha da zan yi wa Kauran Bauchi guda biyu ne ko uku. Na farko dai, shi shugaba ne, kuma iya daga cikin mutanen da Allah zai sa inuwar al'arshi, kamar yadda hadisin Abu Huraira, hadisin Bukhari da Muslim ya faɗa, shine al-imamul adil, shugaba adali. Hadisi cikin Sunan Abi Dawud ya yi magana girmama mutane uku girmama Allah ne, daga cikinsu akwai al-imamul adil. To kai adalci, ko Idris ya bata ba, to kamar adalci. Ba na ce ba a sake shi ba, a mai adalci, a kalli ne na laifinsa in yayi ironin ai kotu ta tsakani da Allah, abin da yake na hukunci da doka tana da ai masa in yayi laifi. Amma sashi a cikin rayuwa irin wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Dan kawai kana da mulki, sauran ka shekara 3, daga shekara 3 kila wanda yake son Idris Abdulaziz ne zai biyo, sai ka yi hukuncin kuma sai a sake shi, kuma ba zai daina ma abin da yake ma ba. Balle ma wawa ce malami bai da ra'ayi. Kana da ra'ayi, kai supporting wanda kaga dama, kai wanda kaga dama, kai jam'iyyar da kaga dama. Duk wanda kaga ya ce ma wai kada kai jam'iyya ko kada kai siyasa dan ba shi kake goyon baya ba. Masu cewa kada ai siyasa wai a wajen karantarwa ko kan mumbari, malamai nawa ne suka yi sallah, suka yi huɗu ba, suka ce su ne a daidai ko ba su zage su ba, ko ba yi ba? To da haka malamin Daura ya gama magana, duk wanda ga ya zage ka wai ya ce ma kana siyasa, wallahi tallahi dan ba ra'ayinsa kake yi ba. Idan kana ra'ayinsa ba zai zage ka ba. Kaga kenan ba siyasa ce ba a so kai ba. A'a, kai a matsayin kan malami, kila kayi karatun boko, kayi karatun addini, kana da shekaru, ka waye, kawai wani dan jagaliya wai shi zai gaya ma abin da za ka yi. Kaga wannan ba zai yi ba. Idris Abdulaziz yana da dama ya siyasarsa, kuma duk abin da za ka yi masa a matsayin gwamna, wata rana sai an ce ma ex governor, sai ka zama tarihi wata rana kafin kai wasu sun yi. Dan kai abin da yake shine daidai, sai Allah ya taimake ka. Shi ma Idris Abdulaziz ya ji tsoron Allah cikin da'awar sa, yayi da'awa irin ta annabta, yayi da'awa irin da'awar da mutane suke gabata. Shi fagen da'awa ba guri ba ne na ka huce haushi, ka ci mutuncin wanda ka dama, ka faɗi magana da ga dama, ba haka ba ne. Wani abu ma kana gani an taba ka sai ka hakura. Amma dai shi wannan bawan Allah ya ji tsoron Allah. Daga ƙarshe, abu gabata ta uku a wannan bayanin, mu ba za mu daina ba. Bayan iyayenmu da suka haife mu, iyayenmu na gaba su ne malamanmu da muke koyan addini a gurinsu. Muna da manyan malamai a ƙasar nan, wanda manyan malamai ne da duniya ta san malamai ne su. Daga cikin shugabannin Izala akwai, daga cikin Salafiya akwai, daga cikin duk wani malamai masu da'awa akwai su. Tabbas Idris Abdulaziz ya ɓata muku. Mu ma a wani lokacin da ya muku wani abin ba mu ji daɗi ba, amma mu dubi alfarman musulunci da alfarman sunna, a shiga cikin lamarin Idris Abdulaziz. Ko da in aka warware matsalar zai ce shi ba shi ya ce ba, to mu muna wakiltarsa, muna ba ku haƙuri, don girman Allah ku shiga a warware wannan matsala a ruwan sanyi. Kuma duk abin da za ku yi, ku yi shi don Allah. In ya zo ya ce ba don shi ba, ba shi ya sa ku ba, to ku dama abin da ku sa shi ne kun dubi maslaha ne ta addini, shi yasa kuka shiga ciki dan a warware. Musamman shugaba Abdullahi Bala Lau, musamman Malam Kabiru Gombe, musamman Jingir da sauran manyan malamai. To lalle ya kamata su shiga cikin wannan magana dan a warware. Kakka ɗauka cewa ya ma kaza, ya ma kaza, ya ma kaza. A'a, duk da haka yana buƙata a mai adalci, domin an ƙyale 'yan siyasa sun ci mutuncin Malam Idris Abdulaziz, to nan gaba kuma kan wani malamin za su yi hari. Idan malamin kuma suka zama sun firgita, to dama abin da 'yan siyasa suke so kenan, da yawan su su saci dukiyar al'umma, su rufe bakin wanda zai magana, shi kenan al'umma ta zama cikin bala'i. Ku kalli halin da muke ciki yanzu, halin da muke ciki yanzu, har a samu wani ɗan siyasa ya ce wai masu kukan yunwa, wai wannan masu kukan yunwar wai adawa ce ta siyasa. Shi wannan mai maganar bai kai musulmin arewa yin Tinubu ba, domin mutane saboda muslim muslim suka zo suka yi shi a lokacin ma adawa ce. Ya kamata in siyasa san me suke faɗa. Da haka kes ɗin Idris Abdulaziz akwai hatsari a ciki. Alƙalin ya ji tsoron Allah ya adalci, gwamnan ya ji tsoron Allah ya adalci. Su kuma waɗancan da suke murna, su wannan 'yan ɗariƙa da suke murnar an tara Idris Abdulaziz, kar su manta lokacin da aka kashe Malam Ja'far ma murna suke yi, amma daga nan sai suka ga Ja'farori da yawa sun fito suna sa su a bango, suna sa su kuka su da iyayensu. Da haka don wani malamin sunna guda ɗaya ya rasu, dama ai mun san zai rasu.
Idan ya rasu kuma za ka ga waɗansu da yawa, ai malaman suna karantarwa suke. To za ga waɗansu da yawa sun taso, kila ma su waɗancan malaman saboda zurfin ilimi, saboda karatu, saboda gogewa, ya sa suna ɗan bin abubuwan a hankali. To da ƙarshe za a bar hannun abubuwan a hannun matasa. Shi kuma matashi abin da zai zo, in an ce a mutu shekara mai zuwa, zai ce a'a, yanzu yanzu za a mutu. Kaga a lokacin abu ba zai muku daɗi ba. Allah ya sa wanda na kira cikin wannan abubuwan sun ji. Allah maɗaukin sarki ya ba wa Idris Abdulaziz mafita, saboda dama idan ahabba Allahu qauman iftalahum, in Allah na san mutum sai ya jarrabe shi. Wannan jaraba ce ga Idris Abdulaziz. Allah maɗaukin sarki ya bashi damar cinye wannan jarabawa. Allah maɗaukin sarki ya bashi mafita. Sauran malaman mu kuma Allah ya tsare su.